Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi magana kamar cewa su masu haƙuri ne, kuma sannan kuma su masu yafiya ne. A yayin da aka da Abba Yusuf sun ce su masu yafiya ne, sannan kuma su masu haƙuri ne, kamar da inda mai gidansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma yake da haƙuri, sannan kuma haka zalika shi ma haƙuri ne. Bayan haka, wato Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, wato shi ma ya yi magana kamar cewa su ba su riƙe kawo zuciya ba. Sannan kuma maganar Kwankwaso da ake yi, Kwankwaso is a brothers a gurinsa, Kwankwaso ɗan uwa ne a gurinsa, sannan kuma mutumin arziki ne, babu wanda zai zagi Kwankwaso su ƙyale shi. Sannan kuma idan Kwankwaso ya ce zai dawo, wato zai iya neman apologize, yake iya neman afuwa, sannan kuma haka zalika za su masa afuwa, kuma babu wanda zai zage shi, saboda Kwankwaso is a brother kuma Kwankwaso is a good person a cikin mutane. Sannan kuma kowa ya san cewa Kwankwaso is a former senator. Saboda haka Kwankwaso ɗan uwa ne a wurinsa, kuma mutumin kirki ne, babu wanda zai zagi Kwankwaso shi ya ƙyale. Bayan haka al'umma gaba ɗaya suna ta wato comment kamar haka cewa a'a, ba sa yin sa me me me. Akwai masu zagi, akwai masu kuma yaba masa. Sannan kuma akwai wanda ba su ji daɗin wannan maganar da Kashim Shettima ya yi ba a kan wato mai girma Kwankwaso. Sun ya ce yanzu Kwankwaso ya dawo wato fatin APC, za su karɓe shi hannu biyu ba tare da wani ya mishi wani maganar banza ko wani abun nan ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace.